Ba a kawo ƙarshen sa ba. Tarayyar Turai ta Allah wadai da shirin gudanar da ƙuri'ar raba gardama a wasu yankuna na Ukraine da Rasha ta mamaye. A Najeriya, wasu mazauna jihar Zamfara sun ce suna cikin halin fargaba tun bayan hare-haren da sojin saman ƙasar suka kai dabar ƙasurgumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji.
Yanzu ga hanyar Shinkafi zuwa Gusau ta zama bala'i. Jiya ina gaya maka mota uku an kwashe an shiga daji da sannan ina gaya maka in ba Allah ya tsare wannan sati akwai matsala wurin cin kasuwar Shinkafi.
Masana kan dabarun koyar da mulki a Najeriya kuwa sun yi gargaɗi ne kan muhimmancin haɗin kai tsakanin al'umma domin shawo kan matsalolin da ke barazana ga gina ƙasar.
Ba yadda za ka yi yau ka ce wai a kashe wani kabila ko wani addini, ba da za ka yi. Allah ne ya halicce mu duka. In Allah da ya halicce mu yana so dukkan mu mu yi addini ɗaya, wallahi dukkan mu za mu yi.
Muna kuma tafa da rahoto kan yadda mutane suka koma fakewa a saman rumfuna da bishiyoyi sakamakon ambaliyar ruwa a wasu yankunan Taraba da kuma ƙasar Kamaru. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross a duniya ya nuna fargabar cewa rikicin Ukraine zai shiga matakin da zai daɗe ba a kawo ƙarshensa ba. Ganin yadda tashin hankali a rikicin ko yaƙi zai shiga yanayi mafi wuyan gaske. Peter Maurer ya shaida haka ne a lokacin tattaunawa da BBC bayan kawo ƙarshen jagorancinsa na shekaru 10 a ƙungiyar.
Mr. Maurer said the recent discovery of more mass graves in Ukraine.
Wakilar BBC ta ce Mr. Maurer ya ce gano manyan kabarurruka ɗauke da gawakin mutane da yawa kwanan nan a Ukraine na sake nuna mawuyacin yanayin iya daidaitawa ko sulhu. Mr. Maurer ya kuma nuna damuwa kan barazanar da ake fuskanta a fannin taimakon jin kai a duniya, saboda ƙasashen duniya na kallon rikicin ta fuskar siyasa ne kawai, a cewarsa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya zargi ƙasashen da suka yi gum da bakinsu kan mamayar Rasha a Ukraine da goyon bayan abin da ya kira sabon mulkin mallaka na Rasha a fakaice.
Ceux qui se taisent aujourd'hui servent malgré eux.
Mr. Macron kenan a jawabin da ya gabatar a taron Majalisar Ɗinkin Duniya a birnin New York yake cewa rashin ɗaukar mataki tsakanin ƙasashen 'yan ba ruwanmu barazana ce da keta tsarin duniya da idan babu su ba za a samu zaman lafiya ba. Shi ma a nasa jawabin a wajen taron, Prime Minister Japan Fumio Kishida ya ce martabar Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin haɗari saboda mamayar Ukraine daga ɗaya daga cikin mambobinta na kwamitin tsaro. Ya kuma ce barazanar da Rasha ke yi na amfani da makaman nukiliya abin Allah wadai ne. Kamfanin ƙera makami a Rasha, Kalashnikov, ya sabunta samfurin bindigar AK-12 da sojojin ƙasar ke amfani da shi yanzu haka a Ukraine. Kamfanin ya ce sabon samfurin bindigar ta kasance mai ƙarfin gaske, sauri da saiti sama da ta baya, kuma an samar da ita ne bayan tuntuɓa daga ma'aikatan tsaro. Sannan yawan ruwan harsashen da za ta yi ya inganta. Tun a shekara ta 2014 Amurka ta sanya wa kamfanin takunkumi lokacin mamayar Rasha a Crimea. Sannan a wannan shekarar Amurka da Birtaniya sun sake sanya sabbin takunkumai kan kamfanin makaman. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Rahotanni daga tsibirin Tasmania na Australia na cewa an samu cunkoson kifayen whales a wuri guda a bakin teku. Kifayen sun cunkushe a mashigar teku Macquarie Harbour da ke yammacin. Babu dai wasu alƙalma da ke bayyana adadin kifayen, sai dai ƙwararru a fannin halittun ruwa sun ziyarci yankin da abin ya faru domin nazartar lamarin. Shekaru 2 baya an taɓa samun irin wannan yanayi da yawan kifayen suka kai kusan 470 cunkushe a wuri guda. Galibinsu sun mutu, amma daga bisani an yi ƙoƙarin ceto rayukan kusan 100. Firaministan Isra'ila ya gana da shugaban Turkiyya a gefen taron Majalisar Ɗinkin Duniya na New York. Ganawarsu ta keke da keke ita ce ta farko tsakanin shugabannin ƙasashen biyu a cikin shekaru 14. Prime Minister Yair Lapid na Isra'ila ya nemi shugaba Recep Tayyip Erdogan ya taimaka masa wajen dawo da wasu 'yan ƙasarsa biyu da mayaƙan Hamas suka kama a zirin Gaza. Ofishin Prime Minister ya kuma shaida cewa Mr. Lapid ya gode wa Erdogan na musayar bayanan sirri da su a farkon wannan shekara, sannan sun tattauna batutuwan da suka shafi tattalin arziki da makamashi. A watan da ya gabata, Isra'ila da Turkiyya suka dawo da cikakkiyar wato hulɗar diplomasiya tsakaninsu. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To za mu soma rahotannin ne daga Ukraine, inda manyan shugabanni daga ƙungiyar tsaro ta tarayyar Turai OSCE suka yi Allah wadai Da shirin gudanar da ƙuri'ar raba gardama da za a yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye. A wata sanarwa ta haɗin gwiwa daga ofishin shugaban na OSCE, ministan harkokin wajen Poland da babbar sakatariya Helga Maria da kuma sauran jami'an diplomasiya sun soki wannan yunkuri. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Sanarwar wadda ta fito daga Hukumar Tsaron Tarayyar Turai ta ce ƙuri'ar raba gardamar da aka shirya yi ta saba doka. Sanarwar ta ce hukumomin da suke da halacci na doka ne kawai za su iya shirya wannan ƙuri'a bisa tanadin dokokin ƙasa. Hukumar ta ce yayin da yaƙi ke ci gaba da gudana, duk wata ƙuri'ar raba gardama da waɗanda suka mamaye yankunan Ukraine za su yi abu ne da ya saba dokokin duniya. Shugabannin da ke bin ra'ayin Rasha da Luhansk da Donetsk da Kherson da kuma Zaporizhzhia sun sanar da cewa za a fara ƙuri'ar ne daga ranar Juma'an nan, wanda hakan ake ganin zai ba wa Rasha damar mamaye yankunan na gabashi da kuma kudanci. Sai dai wani mai ba shugaba Zelensky na Ukraine shawara, Alexander Rodnyansky, ya ce ƙuri'ar za ta ƙara gusa da duk wata dama ta sasanta rikicin.
We've been pretty explicit about that. We said if Russia is going to recognize these
Ya ce, mun fito fili ƙarara akan wannan. Mun ce idan har Rasha za ta ɗauki waɗannan yankuna a matsayin wani ɓangare na ƙasarsu, wato ta mamaye su, to lalle babu wata tattaunawa ta zaman lafiya akan wannan. Ina nufin, to me za mu iya yi?
I mean, what can we do?
A 'yan watannin nan dai mamayen da Rasha ke yi a Ukraine ya dakata, inda dakarun Ukraine ɗin suka yi nasarar sake kwato wasu yankuna da dama a yankin arewa maso gabas. Rasha ta mamaye Crimea a shekara ta 2014 bayan irin wannan ƙuri'ar, wadda ta gamu da suka daga ƙasashe da hukumomin duniya. Ƙasashe da hukumomin duniya dai ba su taɓa amincewa da mamayar Crimea da Rasha ta yi ba. Amma kuma abu ne da ake ganin Rasha za ta sake yin irinsa a wasu sassan da ta mamaye na Ukraine ɗin, inda za ta nuna halaccin hakan. Mamayen ƙarin yankunan Ukraine da bayan wannan ƙuri'a zai sa gwamnatin Rasha ta yi ikirarin cewa ana kai mata hari da makaman NATO.
Muhammad Annuru Muhammad kenan. To a yau Laraba ake sa ran Majalisar Dattawan Najeriya za ta tantance muƙaddashin babban jojin ƙasar Olukayode Ariwoola don share hanyar tabbatar da shi a matsayin babban joji. Shugaba Muhammadu Buhari ne tura Majalisar Dattawa buƙatar tantance shi tun kafin 'yan majalisar su tafi hutu. Sanata Adamu Muhammad Bulkachuwa ɗan majalisar dattawa ne, kuma ya yi wa Zahraddeen Lawan ƙarin bayani akan tantancewar da kuma matsayin majalisar akan tsaro a Najeriya.
Chief Joji dama an kawo, kuma tun da yake akwai ƙa'ida, dole acting ɗinsa zai ƙare ranar Juma'a. Saboda haka dole ne za mu tantance shi, shikenan kuma ran Alhamis mu aika wa President sakamakon tantancewa, shi kuma ya rantsar da shi a ran Alhamis ɗin kafin Juma'a, kafin lokacin riko ya ƙare.
Batun tsaron nan, kana cewa kamar kun ga wani abu da ya sauya, menene takamaimai?
A'a, abubuwa da yawa. Kai ka san an samu nasarori iri-iri. Ku da kuke da bin labaru, diddigin labaru, ai kun sani irin nasarorin da suka ci.
Amma ana ta samun rahotanni a baya-bayan nan na kai farmaki a wurare da sace mutane, ko a Zamfara ma an sace wani sakataren masarauta a Moriki.
Haka ne, amma in ka duba abin da da yake faruwa, yadda za a kashe mutum 500 ko 50 ko 60 ko abin nan, ko a tada ƙauye gaba ɗaya, yanzu ba haka ba ne. Kuma kun na tabbata kun ji labari an kai wa Turji, an kai masa hari, amma Allah bai sa su sun same shi ba, amma an sami mutanensa har da ƙaninsa ne ko wansa, an kashe wajen mutum 12 a cikin mutanensa. Kuma da muka tattauna muka ga lalle babu shakka abubuwa sun ɗan canja. Za mu ƙara ƙaimi, kuma mun ce lalle yanzu ko kusan kowane sati 2 sai mun sake kiran 'yan jami'an tsaro da duk abin da suka biɗa, wanne ne ba a ba su ba, wanne ne ba su samu ba. In sun samu, me yasa ba a yi kaza ba? Kuma in sun yi kaza ɗin, wace nasara aka ci?
Sanata Adamu Muhammad Bulkachuwa kenan. To mazauna yankin Zamfara ta Arewa sun ce zaman zulumin da suke ciki saboda matsalar tsaro ya ƙaru bayan jerin hare-haren da sojin saman Najeriya suka kai maɓoyar kasurgumin ɗan fashin dajin nan Bello Turji. Lamarin ya faru ƙarshen makon da ya wuce a yankin ƙaramar hukumar Shinkafi, inda ake fargabar ta'adar garkuwa da jama'a ta dawo jim kaɗan bayan harin. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
A ƙarshen mako ne jirgin sojin saman Najeriya ya kai wasu jerin hare-hare a wasu sansanonin Bello Turji, inda rahotanni suka ce sun kashe yaransa da dama a yankin na arewacin Zamfara. Sai dai kamar yadda bayanai suka nuna, Bello Turji ya sha da ƙyar, kuma jim kaɗan bayan haka aka zargi yaransa da kai hare-haren huce haushi kan matafiya a yankin masarautar Moriki ranar Litinin. Kazalika an sake tare wasu a tsakanin Ƙauren Namo da zuwa Shinkafi dai a ranar. Lamarin ya sake jefa al'ummar yankin cikin halin damuwa kan tsoron lamura ka iya komawa gidan jiya. A cewar Alhaji Aliyu Moye, dan madamin Shinkafi, a gabar da ake ba su buƙatar a yi fito na fito da ƙasar gwamnati ɗan fashin dajin bisa wasu dalilai.
Fargabar da muke da ita, mutanen nan bayan an kama su hari za su kawo mana hari. Su kuma sojojin nan sun riga sun taya su. Yanzu ga hanyar Shinkafi zuwa Gusau ta zama bala'i. Jiya ina gaya maka mota uku an kwashe an shiga daji da su, akwai sakataren masarautar Moriki, akwai su direba irin su Aminu Kurgum nan Shinkafi da sauran mutanen mu na Shinkafi, tunda mu ne ke bin hanyar nan. Sannan ina gaya maka in ba Allah ya tsare ba, wannan sati akwai matsala wurin cin kasuwar Shinkafi. To yanzu mun samu mu yi noman ga, mun kai ga abin ebe gonar ga wanda za mu kawo kasuwa. Masu saye ba za su zo su saye ba, sannan mu ma ba za a bari mu cire ci abin gonan nan ba. To kaga wani bala'i ne ake son a jefa mu. Sulhu da gwamnati ta ɗauko ta jihar Zamfara wanda ake yi shi mu ga alfanu ne shi. Ta hanyar sulhun nan muna ta mu'amalar mu, ba su taɓe mu ba. Za ka gine su da bindigogin su, kana zuwa haka ga Turji kana ganin shi za ku sallar la'asar ko magariba ko duk wanda ya tafi yana ganin su, ba ruwan su da kowa.
To amma akwai masu ra'ayin da ya sha bamban da nashi.
Mutum ya ce ya tuba, makami na hannu ne, dukiyarka da ya ƙwace tana hannun shi. Sannan ya zo ya ibe ku ya kai ku gona ku yi mai aiki da ƙarfi, bai ba ku abinci, wacce tuba ya yi? Ko shi mataimakin gwamnati daga cewa ya tuba, ai yana wai yana taimaka musu, yana yaƙi da ɓarayen da basu tuba ba. In ya yaƙi ɓarayen, an ce shanun da dabbobi da ɓarayen na sata kwashewa yake ya kai wuri ne sun zan dukiya ce. Me yasa bai kawo gwamnati a ba mutane abun su, a nemi masu su a ba su? Wannan magana ce ta gwamnati. Ya tuba don ya tara dukiya, yana son ya zo ya gina, ya zauna cikin jama'a, ya ci dukiyar shi, hankalin shi kwance, a ƙyale shi. Ba tuba Turji ba, abinda federal gwamnati ta yi ta yi daidai. Mu muna fata Allah ya ba da sa'a a kashe shi da ire-iren su, a yi maganin su.
Sai dai a ta bakin Abdullahi Yalwa na sashen nazarin muggan ɗabi'u da daƙile yaɗuwarsu a kwalejin Abubakar Tatari Ali da ke Bauchi, abu ne mai sarƙaƙiya da ke da wahalar warwarewa farar ɗaya.
Sulhu da irin wa'annan mutane a wannan yanayi abu ne mai sarƙaƙiyan gaske, amma mai yiwa in suka sha matsi, su suka nemi a yi sulhu ba gwamnati ta nema ba, hala a iya yin sulhun da zai ɗauki lokaci zai samu.